إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan ka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da huɗu ko biyar? Yau wata nawa? 5 ga wata, 5 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiyya, a wannan masallaci na Aga Islamic Center don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna Suratul Luqman, inda jiya malam ya karanto mana aya ta 20 da 21, ina ga hadda ta 22, wanda Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da lissafo mana ni'imomin da ya mana, da yadda ya buɗaɗa mana ni'imomi bai kuntata mana su ba, wanda da in ana wannan sai kaga an ƙara samun ci gaba an koma nan, da in ana nan sai a samu ci gaba. Kamar yadda muka faɗa, da a jaki ake tafiya da alfadari, aka zo keke ya zo, mota ta zo, aka samu jirgin sama. Nan gaba ma za a samu abin da ya fi jirgin sama. To haka Allah maɗaukin sarki yake tuna mana ni'imomi. Haka abin da ya shafi sama, abubuwan da suke ruwa yake saukowa mu samu arziki. Haka a cikin ƙasa, Allah maɗaukin sarki ce mun sanya arziki a cikin ƙasa. Yanzu ƙasar nan ko gine-gine da ake a cikin ƙasa ake samun yashin da ake gini, a yi block da shi, a yi abubuwa daban-daban, a yi gini. Duwatsu a cikinsu ake samun abubuwan da ake yin siminti da shi. To akwai abubuwa da yawa wanda muke rayuwa da su wanda ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi yasa ya ce wa asbaga, ya cika mana su kuma ya faɗaɗa mana su, bai kuntata mana su ba. Ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki suna da yalwa a komai. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Kai kanka halittan kanka ka duba ka gani, inda Allah ya ga dama sai kai ta zama a jariri, a haka zaka tsufa, a haka zaka mutu. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko ka daga cikin mahaifiyarka, shi ma ka bi wasu steps daga ɗigon maniyi ka zama gudan jini, ka zama tsoka, aka sa maka kashi, aka turo maka mala'ika, aka cika halittarka. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Haka ita ma duniyar, ka fito kana ƙarami, ka zo ka fara tafiya, har ka fara magana, har ka zo tsufa kuma. To haka ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki suke a kowane mataki. To Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani, sannan kuma ya janyo hankalinmu game da wanda suke jayayya wa Allah Maɗaukakin sarki, wanda za mu ji a cikin fa'idodin wannan ayoyi da aka karanta mana. Kafin nan za mu ɗan leka wasu tambayoyi insha Allahu. A wannan mai tambayar yake cewa, bayan sallama, ina so na san haƙƙin uwa akan ɗanta da haƙƙin ɗa akan uwa. To wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. A malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa. Haƙƙin uwa akan ɗanta, haƙƙin da ya kamata ya bata, haƙƙoƙin guda biyu ne. Suka ce akwai alhuquq alma'anawiyya, akwai alhuquq almadiyya. Akwai haƙƙoƙi na ma'ana wanda suke a zahiri, wanda akwai wanda ake yi kafin mutuwa, akwai wanda ake yi bayan mutuwa. Haka akwai haƙoƙi almadiyya wanda suka shafi kuɗi, suka shafi dukiya, suka shafi amfani da dukiya don yi mata ɗa'a da biyayya. Na farko shine uwa tana da wani haƙƙi wanda mun yi bayani a baya. Bisifa am, siffa gamar miya, haƙƙin uwa ya fi na uba. Abu na biyu shine albirru bil ummi wal hanan, yi ma uwa biyayya da kuma tausaya mata. Yanda ta ji tausayinka lokacin da kake ƙarami, to wajibi kai ma ka ji tausayinta lokacin da ka girma. Ashafaqa war rahma, ka nuna mata ƙauna da tausayi, wannan haƙƙi ne a kanka. In ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani mutum ya zo, hadisin Imamu Muslim, Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama anil birril walidaini, ya manzon Allah, me ka sani game da haƙƙin iyaye guda biyu, ka sanar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ihsanu suhbatuhuma, shine ka kyautata zamantakewa tare da su a nan duniya. Shi yasa a can Allah maɗaukin sarki ce wa sahibuhuma fid duniya ma'rufa. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne yafi kowanne falala ya manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah a lokacin ta, sannan yi ma iyaye guda biyu da'a. Duk wannan dalilai ne akan cewa wajibi a yi ma uwa da'a. Akwai hadisin Imamu Ahmad, okay, hadisin Imamu Bukhari da ya zo a cikin Al'adabul Mufrad. Abdullahi dan Abbas yake ce ma wani mutumi, inni la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birril walidain. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, sahabi mai daraja, ya ce wallahi ban san wani aiki mai girma ba wanda ya fi kusantar da mutum kusa da Allah Maɗaukakin sarki fiye da yi ma iyaye biyayya. To kaga wannan haƙƙin mahaifiya ya shigo a ciki, haƙƙin mahaifiya ya shigo. Sai abu na biyu, yi musu da'a ba a cikin saɓon Allah Maɗaukakin sarki ba, wannan haƙƙinka ne kai musu da'a. Sai abu na uku, lutful mu'amala walinul kalam. Duk mu'amalan da za ka yi da su, ka yi mu'amala mai taushi ba mai zafi ba, da kuma sassauta magana a tare da su. Ƙarƙashin sassauta magana sai malamai suka ce adamun raf'i sauti fauka sautihima, kada mahaifinka ko mahaifiya na magana ka dinga ɗaga sauti sama da nata. Dalilinsu sai suka ce saboda aya da ta zo cikin Suratun Nisa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana da makamantansu. To shine suka ce a ƙarƙashin wannan ma wa adamul julus min makanin a'la min makaniha, kada mahaifiyarka tana zaune a ƙasa kai ka hau kujera, kar ka zauna sama da inda ma take zama, ita ya kamata tana sama kai kana ƙasa. Shi yasa a ƙa'ida na addinin Musulunci in wanda ya girme ka yana zaune ba ka gaishe shi a tsaye, sai ka zauna a kusa da shi, ba tsugunnawa aka ce ka yi ba, sai ka zauna, sai ka zauna a kusa da shi, sai ka gaida shi, sai ka tashi. Ba a so ka gaishe da wanda yake kana yana sama da kai ka gaishe shi a tsaye. Kuma ba shi inhina, an hana inhina irin wanda muka saba ka tsugunna ko, to shi aka hana. Amma in mutum babba yana zaune to ka zauna tare da shi. Dalili shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai wani abu ya same shi na uzuri sai ya zauna. Da sahabbai suna tsaye, sai musu ishara ya ce ku zauna, ku zauna, sai suka zauna. Da aka idar da sallah suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kun kusa yin aikin Yahudawa da Nasara. Sai suka ce ya manzon Allah, menene aikin Yahudawa da Nasara? Ya ce su ne wanda in manyan su suna zaune su kuma sai su zo su tsaya a kansu, sai su tsaya a kansu. To wannan sai aka ce zama za ka yi a kusa da su sai ka gaida su. Sai ya kawo ayoyi dai a cikin Alkur'ani, ayoyi da yawa. Hakanan a cikin hadithi wani bawan Allah ya zo ya tambayi Abdullahi bin Umar, ya ce kamun bayani game da yi ma iyaye biyayya. Sai ya ce kana so ka nisanci wuta kuma kana son shiga aljanna? Sai bawan Allah ya ce qultu i wallahi, ya ce eh wallahi ina so. Kala sai Abdullahi bin Umar ya ce a hayyun walidak, iyayenka biyu suna raye? Qultu sai na ce indi ummi, a'a mahaifina ya rasu amma mahaifiyata tana nan. Kala sai ce fa wallahi, Abdullahi dan Umar ya rantse ya ce wallahi law anta alanta lahal kalam, da a ce za ka je ka dinga tattausa mata magana, magana a hankali, magana da natsuwa, wa at'amta hadda'am, ka ciyar da ita abinci. Sai ce la tadkhulul jannata, wallahi da ka shiga aljanna, amma majtunibatil kaba'ir, matuƙar baka aikata manya-manyan laifuffuka. Kaga yin magana a hankali wa mahaifiya da ciyar da ita hanya ne na shiga aljanna. To kaga yayi daidai da maganar Abdullahi dan Abbas. Na huɗu suka ce izharul isti'dadi lil infaq, ko yaushe ka dinga ƙoƙarin yi ma mahaifiya abu ko mahaifi. Duk kuɗin mahaifinka wata rana yana so ka siyo wani abu ka kawo masa, zai ji daɗi ya yi farin ciki. Mu ko yanzu sai a hankali, ba mu ba mu kawai, an kosa ma ya mutu ai gado, saboda ya tara dukiya, ya tara kuɗi.
Babanka ko shi ya fi kowa kuɗi a duniya, wata rana yana so ya ga da abin da yake hannunka ka siyo wani abu ko kaɗan ne ka bayar. Wallahi zai yi farin ciki, zai ji daɗi. Ba kullum kai kake karɓa ba. Baka yana da wadata, baka isa kai masa komai ba, amma ko menene zai ji daɗi, ya yi farin ciki. Zai iya barin komai ya karɓi wannan abin da ka kawo masa. Yau ɗansa ne ya ga ya cancanta ya siyo wani abu ya kawo ma mahaifinsa, duk da cewa mahaifin ya fi ƙarfin abin, duk da cewa mahaifiyar ta fi ƙarfin abin. Sai malamai suka ce ko da walau kanat ganiya, ko da mahaifiyarka ita ce mai kuɗi, to kullum ka dinga ƙoƙarin kyautata mata. Abin da kake da shi ɗan kaɗan ka kawo mata, za ka ga abin da zai faru, za ga irin farin cikin da za ta yi, za ga irin yadda za ta bar abin da take da shi ta karɓi naka. Tun da dama Allah madaukakin sarki ya wajabta haka. Yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin, sai ya fara da wa? Falil walidaini, sai ya fara da su guda biyu. Duk abin da zaka ciyar na alkhairi to fara da iyayen guda biyu. Haƙƙi na biyar, ri'ayatu haqqiha ba'da mautiha. Shi yasa a kwanaki karatun da muna kissan Luqman nace mutum bai gama sauke nauyin iyaye shi ma sai an binne shi. Shine kula da haƙƙinta bayan ta rasu. Ya kai mai tambaya, har bayan ta rasu akwai haƙƙi. Wa ihsani dafniha, ka tsaya ka ga an binne ta da kyau. Jana'izanta an yi da kyau, kar ka bari a yi mata bid'a a matsayinka na ɗanta. Duk abin da musulunci bai zo da shi ba, yi ƙoƙari ka kare, kar a yi, ko da za a ji haushinka. Mahaifiyarka ce, kana da haƙƙi a kanta, kuma akwai haƙƙinta a kanka bayan ta rasu. Wa ikrami sadiqatiha, da girmama ƙawayenta. Kaji ma fa, banda ma kenan aka ce ƙawaye ƴan uwanta fa, min babi aula su yafi cancanta ma kenan ka girmama. Wa wasli arhamiha, sadar da zumuncin da take sadarwa da yanzu in ba ta ya hau kanka. Wa du'a laha, da yi mata addu'a, wal istighfar, da nema mata gafara. Wa infazi ahadiha, in ta yi wani alkawari to ka ci gaba da zartar da alkawari. Shi ma haka kawai malam ya ce a'a, rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Adabul Mufrad. An Abi Usaid ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala rajulun ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya bi shay'in ba'da mautihima abirruhuma bihi? Ya manzan Allah, ina da tambaya, ko akwai haƙƙin iyaye na guda biyu da zan cika wannan haƙƙin bayan mutuwarsu ko kuma babu? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce eh, khisalun arba'un, wasu abubuwa ne guda huɗu. Yace addu'a lahuma, yi musu addu'a, wal istighfaru lahuma, da nema musu gafara, wa infadhi ahadihima, da zartar da alƙawarin da suka yi, kai ka cika musu, wa ikramu sadiqaihima, da kuma gasgata ko kuma sadar da abokansu, ka sada musu da zumunci, girmama su. Sai wasilatul rahimul ladhi la rahima laka illa min qibalihima, da sadar da zumuncin da da ba dan su ba baka da alaka da wa'incan. To wannan zumuncin da suke sadarwa, to ka je ka sadar da shi. Wannan ya zo a cikin Adabul Mufrad. To wa'innan su ne daga cikin haƙƙoƙi. Sai ya ce ba fa su kenan ba, wannan hukuk ne ma'anawiyya. Akwai hukuk madiyya wanda suka shafi kuɗi. Ya ce wanda suka shafi kuɗi shine in kana da dama faridatul Hajj, mahaifiyarka ta rasu ba ta taɓa yin hajji ba, kai mata aikin hajji. Idza lam takun qad addaiha, in ta kasance ta rasu ba ta yi aikin hajji ba, kana da dama kai mata aikin hajji. Haka shi ma mahaifi. Au iza kanat qad nazaratha, ko kuma ta yi alwashi, ta yi bakance cewa za ta yi aikin hajji, to ka cika mata. Wahalal ajli dunal wafa, sai kuma kafin ta zartar da wannan alkawarin da ta yi ko alwashi, sai mutuwa ta zo ta ɗauke ta. Wa kazalika qada'i duyuni hal madiyya, biya mata basussuka na kuɗi da ake binta ko na wani abu. Wa tasadduqu bismiha, duk wannan kaga ya shafi almadiyya ne, ya shafi kuɗi. Da yin sadaka da sunanta, yin sadaka da sunanta yana kaiwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Yake ce afdalus sadaqati anhuma ma kana sadaqatun jariya. Mafificin sadakar da za ka yi ma iyayenka shine sadakar da ta kasance za ta dinga gudana. Kamar me? Yace ka saqil ma, kamar shayar da ruwa. Ka samu wani wuri ka gina bohol, ka ce wannan na mahaifiyarka ne, ko rijiya, ka gina rijiya, ka je inda ake dan wahalar ruwa ka gina musu rijiya, ka ce to wannan wakafi ne wa mahaifiyata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da yake kai shayar da ruwa. Wannan ba sai mahaifiya ba, ko kai kana da wata buƙata to ka yawaita shayar da ruwa, yana da kyau. Yana daga cikin abin da Allah yake amsa addu'ar mutum da wuri, saqiyul ma. Ledan fiye wata kake so, sachet wata ka siya ka ba da sadaka, ce ya Allah wannan ruwa da na bayar ya Allah ka biya mun buƙata na. A'a, ƙwaya ɗaya ne ma zaka iya siya, ₦20 siya ka bayar, wani ya sha ya ji daɗi, kai tawassuli da shi, Allah zai biya maka bukatun. Ballantana ka gina bohol, ballantana ka gina rijiya kuma, ballantana ka siya ka raba ma mutane da yawa. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fathu maktabatil ilmun nafi anha, da buɗe library wa mahaifiyarka, duk karatun da aka yi. Wannan a nan haka mu ba mu cika yin, yanzu ne ma ake wakafin masallatai da makarantu, amma ba mu cika yi ba, ba mu damu da yin wakafi wa iyayenmu ba. Ka gina library da za a zo ana karatu ana karuwa, duk wanda ya karu ya amfana, ladan nata ne. Kaga su Larabawa sukan yi haka. Wa fathul mustawsfatul khairiyya, da buɗe ɗan dispensaries haka wanda za a dinga karɓan magani. Kamar yadda gwamnati ke primary health care, kai ma ka je ka gina, wasu ba su da shi, ka gina a dinga shan magani. Ko kuma ka je na gwamnatin ma ka ce duk wanda ya zo yake da lalura kaza zan ɗauki nauyin shi, wakafi wa mahaifiyata. Duk wanda ya zo yana da lalura iri kaza a masa treatment zan biya kuɗin, amma wannan wakafi ne wa mahaifiyata. Duka kaga su sun saba yi, musamman ƙasashen Larabawa sun wuce nan ba tintini. Wal masajid, gina masallatai wa iyaye. Wadur lati yaskunu hal fuqara, ka gina gida kawai ka ce gidan wakafi ne, a sa talakawa a ciki ba sai sun biya kuɗin haya ba, ladan ya tafi wurin mahaifiyarka. Wa tullabul ilm, ɗaliban ilimi ka ɗauki nauyinsu. Wani ya samu admission bai da kuɗin registration, ka ce ka ɗauki nauyin shi har ya gama jami'a, amma wakafi wa mahaifinka ko mahaifiyarka. To duk ilimin, duk abin da ya samu fa wannan har ya mutu, duk ladan da ya samu kana da shi, duk abin da ya da wannan karatun kana da lada a kai. Wa ila ghairi zalika min wasa'il takrim, akwai da yawa a buɗe, hanya a buɗe take, ƙofofi da yawa na babin karramawa. Mun ba da lokaci ne a nan a kan wannan tambayar saboda mahaifa ba abun wasa ba ne. Za ka iya shiga aljanna ta hanyar su, kuma wallahi za ka iya shiga wuta ta hanyar su. Da haka ka san yadda za ka kyautata musu, ka san yadda za ka yi musu magana. Ana kyautata musu ko ana raye ko bayan mutuwansu, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ce yana roƙon wa yayansa addu'a saboda yana cikin matsala, to Allah ya fitar da shi ya yaye masa. Sauran tambayoyin shi zai je ban karanta ba, ya same ni, ba na karantawa a public ba ne. Akwai tambayoyi guda biyu da na tsallake a kai, ya same ni zan masa bayani. Wannan yana tambaya hukuncin wanda ya musulunta sai ya sake komawa, sai ya ƙara musulunta, sai ya sake komawa, sai kuma ya ƙara musulunta, wai za ka iya alaƙa da shi? To ai laifinmu ne. In ka ga an koma laifinmu ne, ba laifinsu ba ne, laifinmu ne, laifinmu ne, eh, laifinmu ne. Ba ma nuna musu mu'amala mai kyau, ana zagin su, a ce kaza, a ce kaza. Da haka in wanda ya musulunta aka ga musuluncin da gaske yake, ya kamata a janyo shi jiki ne, ya kamata a nuna masa mu'amala mai kyau. Duk da cewa akwai yan 419 a musulunta, zai zo nan ya musulunta, ya je can ya musulunta, ya je can ya musulunta. So da yawa ake suke zuwa. Ya akwai wanda ya taba zuwa ya musulunta a nan, ya ce mana zai je Gombe. Malam har ya yi magana in ya je Gombe a karɓe shi, Malam Abubakar ya kira ce in ya je akwai inda za a sa shi makaranta a yi masa komai. Muka ba da kuɗin mota. Da aka kai shi tasha sai dai dawo mana da kuɗin motan aka yi, ba a gan shi ba. Ya gudu ya tafi, ashe ba da gaske ba ne ya zo ya musulunta, ashe yana zuwa wurare da yawa yana yin haka.
To kaga akwai irinsu. To duk wanda aka ga musulunci na gaskiya ne, ya kamata a karɓe shi, a riƙe shi, a nuna masa ɗabi'u masu kyau, ba zai koma ba. Amma dai da yawa ɗin komawan wanda suka karɓa da kyau suka koma, to mafi yawanci zaka ga in ka bincika akwai laifinmu a ciki. Akwai laifinmu a ciki, kuma duka ɓangarorin akwai laifin malamai, akwai laifin kowa da kowa. Ne ya ce me hukuncin mutumin da yake taɓa kayan mutane, daga baya sai ya nadama, sai ya tuba? To dole sai ka mai da kayan, dole sai ka mayar. Daga cikin sharaɗin tuban abin da ya shafi wani, to sai ka mai da wannan haƙƙin ko ka nemi ya yafe maka. Shi tsakaninka da Allah akwai sauƙi ƙwarai da gaske. Shi Allah in ka daga hannu shi kenan Allah ya karɓa insha Allah. Amma kar ka bari akwai haƙƙin wani ya shiga. In haƙƙin wani ya shiga to akwai matsala, sai ka mai da haƙƙin fa. Shi ne magana. Shi ma wannan in so samu ne wanda ya tambaya akan zargi shi ma ya same ni. Ya yi wani bayani mai yawa. Wanda ya tambaya akan zargi in yana nan ya same ni, zan masa bayani. Tambayarsa na farko ya ce menene hukuncin zargi ga ma'aurata? Tambaya ta biyu kuma ni da shi ne, ya zo akwai shawarwarin da zan basa. Haramun ne, ba a son zargi, amma ba kamar yadda mutane suke cewa ba wai zargi in aka yi zargi aure ya mutu. A ina ya mutu? Ba inda aure ya mutu, aure yana nan in ba saki aka yi ba, sai dai in saki aka yi. Yes. To gwara a ce hanya ne na mutuwan aure, to haka din yayi. Amma a ce wai zargi da an fara zargi ya a'a, shedan ne yake muku wasa da zuciya. In ba ku kore shi ba kuma shikenan. Shi shedan kullum hadisi ya tabbatar da shedan yakan je tsakiyan teku, babban shedani ya aje kujerarsa ta karaga. Kullum da yamma idan rana ta kusa faɗuwa, ƙananan shaidanu yan uwansa za su dinga kawo report. Wane ya ce na sa wane ya yi kisa, ce ba kai komai ba. Na sa wane ya yi kaza, ce ba kai komai ba. Duk laifin da aka faɗa ya ce ba kai komai ba. Ce yau na raba mata da miji, sai ce yawwa abin da nake so kenan, zo. Sai a bashi, a sa mai wata hula ta musamman, sai ya tsaya, shine na hannun daman shaidan a ranar. Ko kuma ya raba wa kani da wa, ko ya raba wane da wane, shi dai kawai aikin shi ke, duk wanda ya raba wani da wani to shi kenan. To kaga ba a son haka. Shedan ne yake ma mutum wannan. Wannan ya ce menene hukuncin wanda ya kalmar shahada daga baya sai ya ɗau bindiga pistol sai ya kashe kansa, ya makomarsa yake? To a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce duk wanda ya kashe kansa, ya ɗauki wani abu ya kashe kanshi, haka zai tashi a wuta yana yin wannan abu. In wuka ya caka ma kanshi ya kashe kanshi, a gobe kiyama haka zai tashi. Bindiga ya harba ma kanshi, to a cikin wuta zai tashi yana harbin kansa. Ya rataye kansa ne, to a cikin wuta haka zai ta rataye kansa a gobe kiyama. Shine hukuncin. Haramun ne mutum ya kashe kanshi. Yaƙi fa ake yi. Wani daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wane ya yi shahada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yi shahada ba, dan wuta ne. Da aka bibiya aka bibiya sai aka ga wani kafiri ya soke shi, wai sai ya ji haushi, sai ya fushi, sai ya ɗauki kibiya sai ya cika ma kanshi, ya kashe kanshi, ya karasa kashe kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa finnar, jihadi ya jefa. Manzo Allah ya ce ya kashe kanshi, to a cikin wuta yake, haka zai tashi a gobe kiyama a cikin wuta. To wannan shine dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana akai. Amma shi wannan kaga ba mu san makoman shi ba, amma dai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da haka mu kiyaye wannan sosai. Sai tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya, akwai tambayoyi da yawa. Ya ce malam menene hukuncin wanda ya azumi ba tare da ya yi sahur ba, shin yana da lada ko bai da lada? A'a, bai da ladan sahur ne, amma yana da azumi. Bai da ladan sahur da mun lissafo ladan sahur a farkon karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko shi yake bambanta azumin mu da azumin Ahlul kitabi.
Na biyu, akwai albarka a cikin sahur. Na uku, Allah da mala'iku suna yi ma masu sahur salati. Na huɗu, karɓan addu'a. To duk ya rasa wannan ladan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. A wata ruwayar ya ce walau bi jur'atin min ma'in, ko ruwa ne kaɗan sha. Saboda lada da albarkan da ake samu a cikin haka ɗin. Amma azumi yana nan, azumi yana nan insha Allah. Hukuncin wanda yana zuwa wurin boka ya masa sihiri kuma yana azumi, kaga ana yi kenan fa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zuwa kawai mutum ya taka ya tafi wurin bokan, da ya je kila sai aka ce baya nan ya fita, to ba za a karɓi sallar ka ta kwana 40 ba. Zuwa kawai sallan kwana 40 babu, ba za a karɓa ba. In kuma ka je har ka gasgata shi akan abin da yake faɗa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kafirce ma alqur'ani, ka kafirce ma alqur'ani. To wannan shine hukuncin zuwa wurin boka. Da kuma kaga a gobe kiyama in sallah bata cika ba, sauran ayyukanka duka ba za a auna ba. Da haka sai a kula a kiyaye. Na'am, ajiya malam ya karanta mana aya ta 20 da aya ta 21 ko insha Allahu za mu karanta aya ta 22, sai kuma mu faɗi fa'idodin ayoyin guda uku ga baki ɗaya. Ayan farko tana da wurin fa'idodi kusan guda 12 ko 13. Aya ta biyu da aka karanta mana ita ce ta 21, ita ma tana da fa'idoji masu yawa. To sai a karanta mana wa man yuslim wajhahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi waɗanda suke jayayya wa Allah Maɗaukakin sarki, muka ce a cikin abubuwa shida, a cikin rububi zatin Allah kansa da rububiyar Allah da uluhiyar Allah Maɗaukakin sarki da sunayen Allah da siffofinsa da ayyukan Allah da kuma hukunce-hukuncen Allah, suna jayayya a kai. To bayan wa'innan sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa man yuslim wajhahu ila Allah, duk wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wajhahu, ya miƙar da fuskarsa, ana nufin zuciyarsa, ya tafiyar da zuciyarsa, ya miƙa ta ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa huwa muhsinun, alhali yana mai kyautatawa, yana mai kyautata ibada, yana mai kyautata aqida, yana mai kyautata mu'amala. Faqad istamsaka bil urwati al wusqa, haƙiƙa ya riko da igiya wacce take amintacciya, igiyar da ba ta tsinkewa, ita ce al-urwatul wuthqa, wanda malamai suka ce ita ce la ilaha illallah. In kai riko da ita ba ta tsinkewa, in dai kai riko da ita da gaskiya, ka ba ta haƙoƙinta, ka ba ta sharuɗanta guda tara, a guda takwas, sannan ka nisanci abin da yake warware la ilaha illallah, to igiya ce ka kama wacce za ta kai ka har aljanna, ba ta tsinkewa. Shi yasa a can Allah madaukin sarki suratul Baqara ya ce lam fisama laha, ba ta tsinkewa. To a nan Allah madaukin sarki ya ce faqadistamsaka. Wannan malaman larabci in aka ce istamsaka, wazanin shi, scale ɗin shi a larabci shine istaf'ala. Sai Allah madaukakin sarki bai ce faqad tamassaka ba, masaka shi ma kamawa ne. To me yasa Allah bai ce haka ba? Sai Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa maganar kenan da ya kawo siga na istaf'ala. Na malaman larabci na auna kalmomi, scale ne da ake wayin kalmomi, wata tafi wata ma'ana. To da Allah madaukakin sarki ya sa istaf'ala, to ma'ana kamu wanda yake ba kaɗan ba, ya kama sosai da ƙarfinsa. Wa ilallahi aqibatul umur, kuma ga Allah maɗaukakin sarki ne aqibatul umur, ƙarshen al'amari yake. Sawa'un kayi aikin da'a, ka bi Allah, ka yi koyi da manzon Allah, ƙarshen al'amarinka dai zuwa ga Allah ne. A'a, ka zo ka yi abin da ka ga dama, ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki, ka take dokokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ka yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe bid'a. To ƙarshen al'amarin da ya zuwa ga Allah madaukakin sarki ne, shine wanda zai yi hukunci. To wannan ayoyi suna da fa'idoji ƙwarai da gaske, abubuwan fahimta a cikinsu. Aya ta farko da muka karanta, aya ta 20, Allah madaukakin sarki ya ce ba ku ga yadda Allah ya hore muku sammai da kassai ba, ya cika muku ni'imomi wanda suke a fili da ɓoye. Muka ce zahira shine wanda ka san su, batina ni'imomin da Allah ya maka a ɓoye wanda baka sani ba. To kuma daga cikin mutane akwai wanda suke jayayya wa Allah Maɗaukakin sarki ba tare da ilimi ba, ba tare da shiriya ba, ba tare da wani littafi wanda yake haskaka musu hanya ba. Wannan aya tana da fa'ida da yawa. Na farko, bayan ni'matillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi bi hadhihi ni'am. Bayanin Allah Maɗaukakin sarki cewa ya mafa bayinsa ni'ima. Shi yasa duk ni'imomin da aka yi mana fa saboda mu bauta wa Allah ne. Kullum muna faɗa, duk ni'imar da Allah ya maka yake tuna maka ita wai dan ka ji daɗin bautan Allah Maɗaukakin sarki ne. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake kansa daga wanda zai yi tarayya da shi wurin ni'imantar da bayi. Duk wata ni'ima da ka gani wallahi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi yasa ya ce alam tarau anna Allah, cewa lallai Allah shi yake yin ni'imomi. Kenan ba shi da abokin tarayya a cikin ayyukansa. Yana daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki shi ya hore mana sama, ya hore mana ƙasa, sannan ya ba mu ilimin yadda za mu amfana da su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce ni ne fa na hore muku su, kuma na hore muku ilimin da za ku yi amfana da wa'innan. Wanda ɗazu kafin mu fara karatu tambayo muka ce hatta gine-gine da ake daga ƙasa ake, simintin da ake kwaɓawa shi ma duwatsu, daga duwatsu ake samu. Duk wani abin da zaka ga za a yi, to sai ka ga daga wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye ne, daga halittan Allah Maɗaukakin sarki ake samun shi, wanda yake ni'ima ne a gare mu. Na huɗu, halaccin yin amfani da wannan duniyar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu a ciki don maslaha, lima salihina, don maslahar mu. Shine na faɗa jiya na ce inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ku gama ƙera jirgin sama sai ya ƙi tashi. Yana tashi da ikon Allah ne. Allah sai ya hore mana sama, sai ya ƙera jirgin ƙasa a ƙasa kuma ya tashi sama. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sai ya ce to ba zai tashi ba, kuma ba zai tashin ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana sammai, ya hore mana ƙasai lima salihina, dan maslahar mu ne ba dan maslahar Allah Maɗaukakin sarki ba. In dan maslahar Allah Maɗaukakin sarki ne, mun faɗa akwai mala'ikan da aka halicce shi, shi ruku'u yake yi kawai, tunda aka halicce shi yana ruku'u. Kai ko in kai ruku'un ma aka daɗe sai ka nemi ka tashi, ko ba haka ba ne? Liman yana kaiwa minti 10 a ruku'u sai ka ji duk ka gaji ya takura ka. To akwai mala'ikan da yake shi ruku'u yake yi tunda aka halicce shi. Akwai mala'ikan da shi sujada yake yi. Shi yasa sama ta kai ƙara wurin Allah Maɗaukakin sarki, babu wani wuri, wani space a sama face akwai mala'ika yana ruku'u ko yana sujada. Shi yasa da Allah ya ce ai zai kawo ɗan adam, suratul baqara, ce ya Allah ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ya Allah muna tasbihi muna tsarkake ka. Su ko za su zo su yi shirka. Ba a shirka? Ana yi. Yanzu aka yi tambaya a cikin azumi wani yana zuwa wurin boka yana masa sihiri da azumi a bakin shi. Azumi da aka ce lokacin karɓan addu'a. Ka tsaya kai addu'a mana bawan Allah, ina kai ina wani boka, gashi kana azumi. Azumi wasila ne na karɓan addu'o'i da yawa, hanya ne na karɓan addu'a, na biya maka bukatunka, musamman lokacin da ka zo buɗe baki. To shi yasa mala'iku suka ce mai ya Allah ya za ka sa a ciki? Ba suna hana Allah Maɗaukakin sarki ba ne, su suna magiya ne, sun fi so duka bautar a ban musu su ta yi. Ba wai ba sa so ba ne, kuma ba suna hana Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Ce Allah za ka sanya wanda za su yi ta zubar da jini? Ba a zubar da jini yanzu haka kawai babu gaira babu dalili, ana yi. Sannan ba a shirka, ana yi. Amma su suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika, muna tasbihi subhanallah wa bihamdika, muna alhamdulillah, muna gode maka, Wa nuqaddisuka, muna tsarkake ka daga dukkan wata tawaya, dukkan wata shirka. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu. Ba dukan su za su yi haka ba, akwai wanda za su bauta mu. Akwai wanda za su bauta mu. To kaga Allah madaukin sarki ya hore mana sammai, ya hore mana kassai ne saboda maslahar mu, dan mu ji daɗi mu bauta masa, dan mu amfana da halittun Allah madaukakin sarki. Fa'ida ta biyar a cikin wannan aya, lallai ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki wafiratun, wadatattu ne, sai dai kawai in mun kasa yadda za mu amfana da su. A ƙasashe nawa suka wuce mu wanda aka ba mu 'yancin kai tare, sun wuce mu sosai, sun wuce mu nesa ba kusa ba. Indiya shekara nawa ne tsakaninmu da su? Yanzu nan muna ta siyo keken napep, su suka fara yi, muna ta siyowa, mu mun kasa yi har yanzu. Wanda suke yin ma gwamnati sai ta ƙyale su. Ga talented yara nan da ake da su wanda za su iya kera abubuwa, amma ba a kulawa da su, ba a kulawa da su, saboda su ba 'ya'yan kowa ba ne, ba 'ya'yan kowa ba ne. Ka je Kano ka gani, akwai wani program da ake Ingausa, yanda yara wani ma bai taɓa zuwa makaranta ba, amma ba abin da za ka koya mishi a kwamfuta, bai taɓa zuwa makaranta ba, suke samo su suna koya musu. Ya ce akwai wani da ya zo daga Katsina, yanzu shi yake koya ma yara a Katsina ƙere-ƙeren abubuwa da yawa. Ya ce bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa zuwa ba. Akwai su ga su nan burjik muna da su. To gashi nan abubuwan da yawa da Allah ya mana wafira, amma mu mun kasa amfani da su. Sai dai mu kalla kawai, sai dai mu siyo, sai dai mu siyo. Muna yi da ƙasanmu ne Najeriya, sai dai mu siyo. Ga ƙasan noma nan, mu zo mu siyo shinkafa daga waje, mu siyo komi daga waje. To ni'imomin Allah wafira, wallahi wadatattu ne, wadatattu ne. Ba za mu iya gamawa da su ba har mu bar duniya. Ba wata ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi wacce ɗan adam zai ce yau ta ƙare babu ita. Ko ta ƙare a garinku, a wani garin akwai. Fa'ida ta shine sai malam ya kawo gabar ya ce shi yasa ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu, muka cika muku ni'imar mu, bi ma'ana muka faɗaɗa muku abubuwa daban-daban wanda za ku amfana, wanda za ku wadata, ku fita daga ƙangin talauci. Amma mu yau kullum rufe kamfanonin ake yi ma, kullum rufe kamfanoni. To in kai kayi kamfani ba wuta, dole ka rufe ka tafi wani wuri. Yanzu gashi nan da yawa daga cikin magungunan da ake siyar mana yanzu zaka ga babu su a ƙasar nan. Duk masu kamfanukan sun gugudu, sai ga magani ka je sayan magani yayi tsada. To sun gaji babu wuta, kun kasa gyara wutan, kullum wutan dawowa baya take yi. To ni'imomi da yawa muna wasa da su, wanda Allah maɗaukin sarki ya mana su wafiratun kasiratun kamila. Malam ya ce da Allah maɗaukin sarki ya ce wa asbaga yana nufin da yawa kuma cikakku, ba tauyayyu ba. Yanzu ya rage naka da Allah maɗaukin sarki ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka tunani, ya bambanta ka da dabba, ka sanya za ka yi amfani da ni'imomi. Fa'ida ta shida, lallai ni'imar Allah mabuwayi da ɗaukaka guda biyu ne kamar yadda ambata. Akwai wa'inda muke gani, akwai wanda ba ma gani. Akwai ni'imomin da muke gani a fili muka san su, akwai ni'imomi a ɓoye wanda ba mu san su ba. Wasu malamai suka ce az-zahira al'umur mahsusa, wanda muke gani muke tabawa muke amfani da su. Akwai kuma al-batina bil umuri ma'anawiyya, ɓoyayyin ni'imomi ne ba mu san su ba kuma suna nan. To sai aya ta gaba ko gaba ta gaba da Allah maɗaukin sarki ya ce amma duk da haka daga cikin mutane akwai wanda suke jayayya ma akan samuwar Allah. Ga fa ni'imomin suna ciki, zafi ya zo, sanyi ya zo, damuna ta zo, duk wannan ni'imomin suna ciki, amma suna jayayya da samuwar Allah Maɗaukakin sarki, suna jayayya da ayyukan Allah. Daga cikin nan za mu fahimci zammul jadal bi ghairi burhan. Allah Maɗaukakin sarki yana zargin ka dinga jayayya ba tare da kana da dalili ba. Shi yasa ai ya ce bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da shari'a ba, wala kitabin munir. Mutane da yawa suna ciki. A duk lokacin da Aka karanta ma mutane wani hukunci sabo, sai ka ji wani ya ce da Allah kai ƙyale su da Allah. Ya ce ya ƙyale su kawai. Eh. To amma shi inda zaka tsare shi, ko Fatiha ba zai iya karanta maka daidai ba, daga Fatiha, daga alhamdu zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba zai iya karanta daidai ba. To akwai Allah maɗaukin sarki ya hana yin jidali sai da ilimi. Babu laifi in kana da ilimi, kaga abu an yi kuskure, ka ce wannan abin kaza da kaza da kaza ne, wannan babu laifi. Inda aka hana shi ne jayayya ba tare da ilimi ba. Shi yasa Allah madaukin sarki a can suratul Ankabut ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku yi jayayya da Yahudawa da Nasara sai dai abin da yake mai kyau ne, saboda sun riga mu samun littafi ko. Shi yasa Allah madaukin sarki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in za a yi jayayya da su sai dai in abin da yake mai kyau ne. Kenan baka jayayya da wani akan ilimi sai in kai ma kana da ilimin. Da haka mun nisanci jayayya wanda babu baka da ilimi akan abu. Sannan za mu fahimci cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana akwai hankali, akwai dalili na hankali, akwai dalili na nassi, akwai dalili a hankalce, akwai dalili na ayan Qur'ani da hadisi. Dalilai kala biyu kenan, akwai al'aql, akwai annaqal. Amma malamai suka ce inda ta'arud, in hankalinka ya ci karo da nassin Alƙur'ani ko hadisi, to kana ajana ka hankalin da tunanin ne ka ɗauki ayan Ƙur'ani da hadisi. Eh, ka ɗauki ayan Ƙur'ani da hadisi. Suka ce yuqaddimu an-naql ala al-aql inda ta'arud. Lokacin da hankalinka ya kasa hararo ma'anar ayar Alƙur'ani, ya kasa hararo abin da Allah yake nufi, ka kasa gane hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a wannan lokacin dole ka aje tunaninka ka ɗauki aya da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa zaka ga wasu malamai da suke da aƙidan aqlaniyun, masu gabatar da hankali akan nassi, su wai yanzu in Allah Maɗaukakin sarki da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi, kawai sai su kawo wayan da mutum yake zama. Waye ya gaya maka? In ka rikice sai ka maida, sai ka faɗi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, shikenan. Ya ya daidaita, ina ruwanka? Haka Imamu Malik ya ce, al-istiwa ma'lum was-su'alu anhu bid'a. Daidaituwa dai sananniya ce, Allah ya ce ya daidaita, to haka za mu faɗa, in ji Imamu Malik. Amma tambaya akan ya Allah ya daidaita, wannan bid'a ce. To shi yasa sai hankalin wasu sai ya buga, sai su dinga tunani in Allah ya ce yana ji, sai hararo jin dan adam. Ce kai, ya za a ce Allah yana ji? Ya za a ce Allah yana sani? To ai ka kore ma Allah wani siffa kuma. Bayan da za a yi wai a ce mutum yana ji kuma a ce Allah yana ji. Bayan da za a yi wai a ce Allah yana magana, wai mutum kuma yana magana. Shi yasa sai suke cewa Qur'ani ba maganar Allah ba ce, wai halittan Allah ce. To hankalinsu ne ya ci karo da nassi, suka kasa fahimtar me ake magana. To don haka Allah madaukakin sarki cikin wannan ayar ya nuna mana akwai dalili na naƙal wanda a Qur'ani da hadisi, akwai dalili na hankali, dalili na hankali. Yanzu fi sabilillahi da malamai nawa suka yi wa'azi akan zina? Babu adadi. Sai aka turo HIV. Da ba ana ta karanta aya da hadisi an ƙi dainawa ba, to sai HIV 8 ta zo. Aya ne? Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, amma me hankali ne. Ka je ka yi ma. Tunda aya da hadisi sun ƙi maka wa'azi, to sai Allah ya kawo maka na hankali kuma. Sai Allah ya kawo maka na hankali. So nawa ake karanta ayoyi, ake karanta hadisai? Eh, amma sai mutum ya kauce, sai mutum ya kauce. To sai Allah ya jeho wani abin da zai sa dole ko ba dan Allah ba sai ka bar abin. To kaga akwai dalilai na al'aql, akwai dalilai an-naql. To amma in aka samu cin karo, ana gabatar da an-naql ne wanda suka zo a Qur'ani da hadisi, dalilan ake, sai ka aje tunaninka, ka aje fahimtarka, sai ka ɗauki abin da ayan Qur'ani da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗa.
To wannan ayin tana nuna mana, ai kaga Allah madaukakin sarki ya mana hukunci ne da a hankali, ga sama ga ƙasa muna kallo, ba a ɓoye suke ba, a fili suke. To sai Allah madaukakin sarki a aya ta gaba ya ce wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. In aka ce musu su bi Allah da abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a, su abin da suka samu iyaye da kakanninsu suna kai ya ishe su, shi za su bi. Allah ya ce to wa'innan ba shaidan ba ne ko yake rinjayen su, yana so su zama a cikin wuta wacce take horuwa, a cikin azabar wuta mai horuwa. Daga wannan ayar za mu fahimci cewa lalle masu jayayya da Allah Maɗaukakin sarki, ashe in ba su bani ba to suna tare da rundunar shaidan a gobe kiyama. Wanda suke at-taqlid, taqlidanci, bin abin da aka samu iyaye da kakanni suke yi, ko da ya saba ma Qur'ani da hadisi sai a bi shi. To wannan abun yana sa mutum ya tashi a cikin rundunar shaidan. Fa'ida ta biyu, Allah ya zargi wanda yake saba ma gaskiya ya bi son zuciya. Allah ya zargi wanda yake saba ma gaskiya ya bi iyaye da kakanni. To kaga wannan muka ce suna da alaka da kissan Luqman. Shi yasa aka ce in iyayen sun ja mutum zuwa ga aikin sabo to kar yayi. Haramcin yin takalidanci tare da bayyanan hujja. Tahrimu taqlidi ma'a zuhuril hujja. Haramcin yin takalidanci tare da samun hujja. Hujja ta zo, duk abin da aka samu nassi da dalili akai sai a ajiye. A'a, me yasa muka samu mazhabobi? Me yasa muka samu mazhaban Abu Hanifa, muka samu mazhaban Imamu Malik, muka samu Abu Hanifa? Me yasa aka samu Imamu Shafi'i? Saboda ai su garin da suke, hadisan da suke da su da shi suke fatawa. Hadisin da ba su da shi kuma sai su yi kiyasi, sai su yi kiyasi akai. To za a iya samun yayi kiyasi amma sai a samu nassin da zai soke wannan abin. So da yawa ana samun haka. Shi yasa sai ga ji mazhaba kaza ta ce kaza, mazhaba kaza ta ce kaza. Shi yasa dukkan su wannan malaman mazhabobin kowa sai da ya ce iza sahha hadisu fa huwa mazhabi. Duk wannan fatawoyin da na bayar, in aka samu ingantaccen hadisi da ya saba da fatawa bata, to ni ma shine matafiya na, shine mazhabana. Dukkan su hudun sai da suka yi magana. Wata rana Imamu Malik yana zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce babu wani mutum face ana karɓan maganarsa kuma ana mayar masa. Sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce illa sahibu hazal qabr, sai ma'abocin wannan kabari shine kawai in yi magana ba a mayarwa. To me yasa aka samu mashabobi daban-daban daban? Wanda in hujja ya bayyana ne. Yanzu me yasa Imamu Shafi'i yake da fatawa kala biyu? Akwai sabuwar fatawa, akwai tsohuwar fatawa. Da kafin ya zo wurin Imamu Malik a Madina, a Makka ya rayu, ya yi karatu a wurin sahabban da suke Makka. Iya hadisan da suka sani shi za su karantar, wanda ba su sani ba ba za su karantar da shi ba. To da ya zo Madina fa, to shi yasa sai ka ji in ana magana akan fatawan Imamu Shafi'i sai ka ji an ce wa fil jadid wa fil qadim, fatawar shi a da, fatawar shi kuma da ya haɗu da Imamu Malik, zo ya zo ya karatun Muwaɗɗa a wurin Imamu Malik. To don haka shi addini yana magana ne akan hujja da dalili, kuma hujja da dalili ake gabatar da su akan hankali. Ana amfani da hankali in bai ci karo da nassin Alkur'ani da hadisin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta huɗu, shi takalidi yusamma ittiba'an, wanda yake koyi da wani kawai a ido a rufe kake bin wani, to ana kiran shi bi, ana kiran shi da'a, ana kiran shi da'a. Kai da abin da ya in ma mai kyau ne za ka yi, in ba mai kyau ba ne ma za ka yi, a tafi dai a je kawai. To wannan kana masa da'a ne ido rufe. Daga cikin fa'idar wannan ayan, bayanin wa'inda suke saba ma Allah Maɗaukakin sarki da manzansa game da abin da ya shafi ilimi na gaskiya, to lallai sun bi hanya na shaidan. Fa'ida ta shida, Wa'innan wannan aikin ana kiran shi sabo. Ka bi wani abin da ya saba ma Allah da manzansa, sunan shi sabon Allah Maɗaukakin sarki. Cewa da suka yi bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, kenan su ba ruwansu da saƙon Allah, ba su ruwansu da saƙon da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su sun zaɓi saƙon iyayensu ne kawai. To kaga wannan saba ma Allah Maɗaukakin sarki ne da manzansa. Na takwas, saba ma dalili da ya tabbata ingantacce da kuma amsa kiran shaiɗan. Shi yasa Allah ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ko da shaiɗan ne yake kiransu zuwa ga wuta wacce take mai azaba mai horuwa. To cewa da Allah madaukakin sarki yad'uhum ila azabis sa'ir, wannan yake nuni in ba su bari ba, in ba a bar irin wannan ɗabi'ar ba, to ana kan hanya na azaba. Fa'ida ta tara, waswasatu shaitan, waswasin shaiɗan da yake ma mutum a zuciya, wanda akwai hanyoyi daban-daban da shaiɗan yake batar da mutum. Yana bin hanyoyi har shida yake batar da mutum. In Allah ya kai mu gobe ma yi bayanin su kafin mu fara karatu, saboda lokaci ya yi yanzu insha Allah. Fa'ida ta ƙarshe ta 11 inda za mu tsaya, azabar Allah Maɗaukakin sarki tana tabbata ga duk wanda ya amsa kiran shaiɗan, matuƙar bai dawo hanya ba. Sai na ƙarshe, lallai shaiɗan lahu aqlun wa iradatun, shaiɗan yana da hankali da tunani, kuma yana da manufa, yana da manufa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yuridu shaitanu an yudillahum dalalan ba'ida. Irin wa'innan ai shaiɗan ne yake so ya batar da su bata mai nisa. Ashe shaiɗan din yana da hankali. Shi yasa ya ma Allah Maɗaukakin sarki alkawari, ya ce wallahi sai na tsaya musu a hanyar kamar daidaiciya, zan zo musu ta baya, ta gaba, ta sama, ta ƙasa, sai na samu da yawa daga cikinsu ba sa gode maka ya Allah Maɗaukakin sarki, sai na samu da yawa daga cikinsu na rinjaye su mun faɗa wuta tare da su. Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da hanyar shaiɗan. Allah ya kare mu, ya ba mu ikon bin Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Masu bukatu daban-daban Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Akwai wa'inda suka tafi umara da wa'inda za su tafi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu. Sannan kada su manta da ƙasar mu a cikin addu'a. Lokacin da za ka yi ɗawafi kar ka manta da ƙasar mu a cikin addu'a. Yi ma ƙasa addu'a yana daga cikin imani. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu ibadunsu, ya karɓa mana gabaki ɗaya. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar mana da, ka sauka mana da arziki mai albarka. Fitintunun da suke faruwa wurare daban-daban Allah Maɗaukakin sarki ya tsaida mana da shi. Masu yi in masu shiriwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiriwa ba ne ya Allah kai mana maganin su. Shugabanninmu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya musu jagora, ya riko da hannayensu zuwa ga abin da yake so ya yadda da shi, inda suka yi kuskure kuma Allah ya ba su ikon gyarawa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.